Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
8 Isa ya zo ya lallaɓa Mustapha ya raka shi Senior Staff Quarters, wato SSQ, cikin unguwarsu Custom. Na Mustapha ya ce, "Wai kai da Allah ina za mu ne haka? Kar kai min abin da Safiyani ya min. Ya kai ni inda za a harbe ni a kashe ni har lahira. Haba, wurin Alawiya za ka raka ni, wata sabuwar budurwa ne wallahi." Nan ya tsoka da cewa, "Ka gare na unguwar gidan iyayen Custom ne. Kar mu je muna wurin ya zo. Haba da Allah, kar ka ji komai." Tarƙashi. Suna cikin hira kuwa kamar wasa sai ga Custom Ahmad, Muktar da Safiyan da Baban Rasha, wato Baba Dakta da Baba Justice da sauransa. Mustapha ya koma mota. Yana ganin Justice Muktar ya ce Alawiya ta buɗe wa Isa falon baƙi, baya son hirar kan titi a ƙofar gida. Anan Safiyani ya ce, "Kaga Isa abokin Mustapha." Nan ya yi tsoka, ko da Isa ya mishi gaisuwar babban yaya sama-sama ya amsa. Isa kam daɗin hira ya ji. Alawiya ta ce, "Wai me Isa kake tsoron yaya?" A nan dai Isa ya gaya mata duk abubuwan da suka dinga faruwa, bai yi ƙoran baki ba. Bayan ta tafi ne tana shiga gida, ita ma ta yi azama ta zayyana wa Mami da Harira da Naziya. Mami kwa ta yi sallati ta ce, "Ikon Allah, ki ji zai janyo kansa bala'i da masifa saboda mace." Nan Naziya ta ce, "Mami, kar ki kama zancen Alawiya, yanzu haka ƙarya ma take yi." "A'a, tunda kika ji haka, wallahi da ƙamshin gaskiya a wannan zance nata." Wannan kenan. Gari na wayewa, Mami ba ta ɓata lokaci ba, ta aika Musam har ofis aka zo mata da Isa da ya yi niyyar ƙin faɗa mata gaskiya, saboda yana kunyar mami ɗin, amma jin mami ɗin ta kalallame shi da daɗin zance ya gaya mata zahirin zancen. Ranar kamar sati ɗaya da tafiyar Ahmad Legas, cikin ƙarshen mako, Baba Joseph yana gida. A lokacin ne ya samu hira sosai da mami, saboda tun magana auren Harira da Ahmad suka ɓata, don ku ba sa hira sosai sai dai sama-sama. Shi ma ba don komai ba sai dan ta ce zai sa Ahmad ya raina ta, don haka ya sako ya goya mata baya suke ɗan gaisawa. Yanzu gashi auren Ahmad ɗin saura sati 2 kacal. Suna cikin hirar yake ce mata,
"Na ce idan aka yi bikin Ahmad da Harira ya barta a nan Dutse, ita kuma Hafsat idan Allah ya sa ta gama karatu sai ya kai ta can inda yake aiki. Kin ga idan yana da iyali zai riƙa zuwa akan lokaci."
Ita dai mami ba ta yi magana ba sai da ta ji ya matsa akan zancen. "Lallai kai ma da tsokana kake Alhaji. Yo ina shi ina yare da ta karatu a waje? Yanzu wancan satin ma Allah ne ya kare. Bai sa ta rabu wani abokinsu ba, Allah ne ya kiyaye bai same shi ba. Wanda ko ni nan shaida ce akan karuwancin Hafsa. Don wallahi maza mata layi suke yi. Da mota za ga an zo ta shiga suna zance. Gasha tana tara maza, wani na ƙoƙarin kashe wani. Wani ai ba mata aure bace ba, saboda ko ni nan ba komai bace auren Ahmad. Dan na ce ba zai aure ta ba, ran da ya zo ma a tsaye ma ya gaishe ni." Nan da nan Justice ya yi sauri ya karɓi maganar tata da cewa,
"Ai shi ya ce yana santa, kuma ai babu wani aibu gare ta, ya ji ya gani yana santa. Maganar iskancin da aka ce kuma tana yi, ko ma waye faɗa sharri yake mata, kuma Allah sai ya saka mata."
Nan mami ta tada bambanin faɗa da cewa,
"Gaskiya Justice, magana auren yaron nan da yarinyar nan ba za ta taɓa sabuwa ba bindiga a ruwa. Kai ma mace ɗaya ce ta haifa maka 'ya'ya, shi kuma daga Harira babu ƙari in dai ina numfashi a doron ƙasar nan."
Nan dai tsoho mai ran ƙarfi ya ce,
"Amma ai ko ni ma ban ƙara aure ba, ki daina sani a cikin lissafi, ko gobe auren ya zo zan yi."
Anan fa aka so rigima akai kaca-kaca irin na tsakani da miji. Domin ni ba zan iya shiga wannan faɗa ba, saboda tsakanin mata da miji sai Allah. Don kuwa a ƙarshe ma sai da ya lallaɓo ta, saboda baya son rigimar ta yi nisa a wannan lokacin auren. Washe gari kuwa har gida mami ta iske maman Hafsat ta yi mata kaca-kaca akan babu ‘yarta babu Ahmad. Nan dai tsohuwa mai ran ƙarfi Hajiya sai dariya ta cewa,
"Ni dai idan ni ce na fi ƙarfin ‘ya'yana, ke da ki ji da naki ‘ya'yan, domin ku Hafsat ko yanzu raba ta da Ahmad auren ba zai yiwu ba, domin mace ce mai ladabi tana bin magana ta. Eh to ni dai ba na so a manne mana, an manne mana sai ka ce wani cingam, a je a sa a kashe man ɗa, ba zai taɓa yiwuwa ba."
Nan Ummi ta ƙara dariya irin ta Mar'atu Saleh. Allah ya kiyaye. Maman Naziya, insha Allah ba za a yi haka ba ma. Ai ni yar uwa na ɗauke ki. Nan Hajiya Azumi ta ce,
"Wani ke kuma ya shafa? Ni dai aiki ta fita daga harkar ɗana. Ba na cike da munafuncin mata da kuma gulmarsu, a zo a raba mutum da ɗansa a manna masa wani aure da baya so, ba zai yiwu ba."
Nan Ummu ta ƙara yin dariyar gatse a karo na uku.
Wanda ya fi kuka ciwo. Dan Allah Azumi, ki sa ranki a inuwa. Hafsat da mijin da za ta aura. Gara dai. To ai ma ji ne Justice yana cewa wai dakta ya baiwa Ahmad Hafsat. Shi ne ke son ki gaya wa Dakta Justice ba shi min naƙuda ba. Lokacin da ya tafi Ingila da ciki wata 3 ya bar ni. Na laulayi na goyon cikin. Ni ne naƙuda na haife shi a asibitin Gumel. Na haife shi. Ko malama sau da ɗakin haihuwa ta ishe ni shaidar wahalar da na sha. Da haka ki gaya ma dakta ba na son kyautar da yawa Ahmad. Hajiya Maryam tsayuwa ce tana kallon Mami Azumi tana zuba ruwan ƙuri'un bala'i da masifa, sai da ta kai aya sannan ta ce mata, "To Azumi, na ga saƙonki kuma na gode. Insha Allah zan gaya mai gidan nawa. Ki haƙuri, ni abin da yasa kika ga na ce miki ki ɗauki abin da sauƙi saboda na san auren Hafsat da Ahmad dama ba mai yiwuwa bane ba. Shirman su suke yi, balle ma na san Hafsat da mijinta a hannu. Kuma ko gobe na aika ya kawo sadaki zai kawo a ɗaura. Hajiya Azumi, ba na son yara su zarba mana zumuncin mu. Da Allah ki haƙuri, komai ya zo ƙarshe. Ina jin ma ƙarshen watan nan ma ita ma ta koma Rasha. Tana gab da gama karatunta. Insha Allah idan ta zo zan gwada mata Ahmad ba sa'an yin ta bane ba. Kuma ni na san na isa da ita. Yarinya ce mai ladabi, tana jin magana ta. Ki je ki ji da Ahmad. Ni kam sai labari. Idan an yi, idan ba a yi ba kuma shi kenan, Allah ya kiyaye." Daga haka Hajiya Azumi ita kuma ta juya ta fita tana bambanin faɗa da cewa, "Aikin banza, ni ba na son ki ban banza. Ki je can ki nemi abokin zumuncin ki, ba Azumi da zuri'arta ba. Sai shegen kissa da kirbibin tsiya wanda hakan ke hana ku jin haushin bakar magana. Sakarshin banza kawai." Hajiya Maryam Almar'atu Sale tana tsaye ta windo tana ta ba ta haƙuri har ta ƙule. Abin ya ba ta haushi, a ɓangare guda kuma ya ba ta dariya. Ta ce, "Ikon Allah, wasu sun mai da rayuwar duniya matabbaciya. To idan kuma Allah ya auren yaran nan, ya za ta ji ikon Allah kenan?" Nan kuma wata zuciya ta ce mata, "Ikon Allah irinsu ne masu zuwa wajen bokaye idan sun yi ja da ikon Allah." Sai ta saki labulan wundan ta ce, "To Allah dai ya shirya ya ɗora su hanya madaidaiciya." Bara na kunna nutso cikin kasuwa don karɓar wannan saƙo. Alabashi sai shirin namu ya ɗora.
Ina masu son koyon ingantaccen Turanci a sauƙaƙe? Ku nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa da bookshops. Shahararren makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen Turanci da adabi a sauƙaƙe mai suna MM Haruna English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai ga maza har da mata a ranakun Alhamis da Juma'a ko Asabar da Lahadi. Akwai ajujuwan dare ga maza 'yan kasuwa. Za ku iya samun fom da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy, Airport Road, Kano. MM Haruna English Academy sun buɗe muku online learning wanda za ku koyi Turanci cikin sauƙi daga duk inda kake a duniya ko a kowane lokaci ta hanyar yin amfani da wayar ku ko kwamfuta, ko ku jona da TV ku ji kuma ku gani. Ku shiga intanet ku sa mmharuna.com, sai ku shiga online learning, ku sha Turanci. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Barkanmu da dawowa. Wannan kenan. Dakta yana zuwa, Hajiya Maryam ta kwashi yadda suka yi da uwar Ahmad ta gaya mashi. Tsoka yayi da cewa, "Dan Allah Maryama, ki daina saka ni a cikin wannan shirman naku na mata. Idan kin tashi shirmenki, ki je ki samu wata mata yar uwarki ku rinka yi da ita, amma ba da ni ba. Da ilimina da hankalina ki zo ki saka ni a cikin wannan shirman naku na mata. Dan Allah ki tashi ki bani wuri. Tashi na ce." Nan ta tashi, zuciyar Hajiya Maryama fal da kunci da bacin rai, domin kaɗan take jira ta yi spark. Nan dai ta daure ta jije ta dinga karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin zuciyarta. Ga Allah muke kuma tabbas ga shi za mu koma. Ranar Juma'a kwana 3 da yin rigimar kenan. Mami Saratu ta zo, wato mahaifiyar Zee, inda ta zo ta same ta a kwance a ɗaki. Ta ce, "Maryam, ya haka? Na ga sai yan aiki a gidan, ke kuma kina ɗaki." Nan ta tashi zaune ta ce, "Wallahi ina cikin tashin hankali, yanzu haka baki ji zuciyata ba." Anan dai ta kwashe duk abin da yake faruwa ta zayyana mata. Hajiya Saratu ta ce, "Allah sarki Ahmad, yaro mai hankali na tsatse, amma kuma bai yi dacen uwa ba." Nan Hajiya Maryam ta ce, "Aikin san irin waɗannan yaran ba sa dacewa da iyayen kirki. Shi Najibu haka ya ce na kore shi wai idan ya zo min gida. A'a, ba a yi haka ba. Ai ba za ki biye mata ba. Da kawai ya ce ki kore ta sai kuma ki kore ta, wannan fa al'amarin sai addu'a. Yau za ka zance da nake miki saura kwana 9 bikin su da ƴar ƙawarta, wai sunan yarinyar Harira. Shi kansa hawansa akai da asiri.
Kafin ma ya amince zai aure ta, amma ba magana da so shine kuma dakta ya amince zai saka Hafsa cikin waɗannan fitintunan da ake fama da su. Ke da ki hankali, kar ki biye musu a ɓata zumunci, kuma a zo a yi auren ku ji kunya. Yo Allah na tuba, ni dama ya za a yi na biye musu, ina hauka ne? Balle ma Hajiya ta shigo zancen. Ko jiya muna magana da Hafsat ɗin a waya, take ce min wai Hajiya wai ta tada fitina. Zance iri iri ɗaya gashi nan. Kisa Allah, ni wallahi har hotunan nasu ya ishe ni. Ban ki ba a ce yau su koma, ni ma na huta kar jini na ya hau. Sai kuma suka yi dariya. Hajiya Saratu ta ce, "O mu dai hawan jini a wajen manya muke jin sa, amma gashi yanzu ya zo ya dame mu. Allah dai isa waƙe." Sai suka amsa amin. A can kuma kuwa kullum safu suka so dariya, sai Hafsa ta ce bar dai ta kira Mustapha a waya. Yana jin ita ce sai ya kashe wayar. A yau bayan sun gama hira da mama da Umma a waya, take cewa Zainab, zai kin je da su Umma suka yi da maman Ahmad kuwa? Nan Zainab ta gyara kwanciyarta ta cewa gaskiya da mama take ba labarin bala'in mamin Ahmad, sai na ga ko kin aure shi ma rayuwarki cikin takura za ta shiga. Wallahi gara Mustapha da Ahmad zai yadda, sai ki aure Mustapha. Ha ba dai zancen banza kike yi. Ahmad ɗin ubana ne da sai ya yadda sannan zai ki aurensa ko kuma zan aure shi, ko kuma ya kike nufi? Kina nufi kenan sai ya ga dama kenan zan so Mustapha? To ba zai yiwu ba. To amma ya kusa haka ɗin ne, san sama kaɗai ba zai bari ki so Mustapha ba. Na ga ai kullum da hoton shi yake kwana, da kuma shi yake tashi a ƙarƙashin filo. Hajiya ku tsohuwa mai ran ƙarfi da ke gefen su rimi-rimi kamar bacci take. Ashe idan ta biyu, sai kuwa ta buɗe ido ɗaya ta muskuta da cewa, "Inna lillahi, na abin naki aka yi zama kamar mai fajiya da yake kwana da hoton namiji. Yanzu abin da Zainab take faɗa ƙarya ne ko gaskiya? Lallai yarinyar nan kin cika yar nema. Ita mahaifiyar taki ta san kina kwana da hoton Ahmad ɗin? Za ta amince da auren Mustapha ko mahaifin naki ne zai yi ƙarya? Ke da mahaifiyarki da Mustapha ku yi gaskiya. Ko dan magana mahaifiyar Ahmad ɗin zai hana a canza abin da ake son a canza? Ke kuma Zainab, wallahi kar ki sa saba miki yanzu nan. Dan wallahi duk ranar da na kama ku kuna yawan Mustapha waya, sai na saba miki. Dan ko ganin ta yake kira waya da Mustapha, to ki kira ni, in baka ba wallahi sai na ji miki ciwo. Wato da ke yanzu ake rimi ake kulle munafunci ko?" Tana dariya ta ce, "Wallahi Hajiya ba haka ba ne ba, ba za ki kuma ji ba ma. Ko jiya ya zo garin nan in ji Safiyanu, amma tsoron yayi Ahmad ya rashi karasowa." Wannan kenan. Washe gari ranar Asabar kenan, Hafsat ta kewaye bayan gida ta kira Mustapha a waya ta ce masa, "Mustapha, dan Allah ka zo, ina son ganin ka." "Gaskiya Hafsat, yau sati 3 kenan da ya rigima mu da Ahmad, har yanzu a tsorace nake, ba zan iya zuwa ba, kuma kin san yana gari." "Eh na sani, to menene? Shi ma fara Lahadi ɗaurin auren shi da Harira. Kuma ka sani kanka ne Mustapha, ba zan taɓa auren Ahmad a matsayin wanda ya taɓa aure ba. Ni saurayi nake so kamar ka. Gaskiya ba zan iya zama da mai mata ba. Kuma idan tsoron kishin Ahmad kake, ka bani kunya, ka ki abin da kake so saboda abokin hamayya. Aka kake kiran ka a matsayin namiji? Yanzu idan babana ya min gori akan zan aure mijin da yake guduwa daga matsaloli, ina son ka faɗa min me zan ce mishi? Na rantse da in ga faɗuwarka gwara in ga mutuwata. Wannan ai zai nuna min kenan ma yaudara ta kake ba so na kake ba." Nan Mustapha ya shiru, duk cikinsa sai ya yi sanyi lakaf saboda kalaman Hafsat ya shige sa, ya ratsa masa kowane sassa na jikinsa tun daga kwanyarsa har kafofinsa. "Mustapha, ya na shi kai shiru? Hello, kana nan?" "Ina nan Hafsat. Ni kin san gaskiya bana son fitina. Hafsat, ki haƙuri dan Allah, ba wai bana son ki ba ne ba. Yanayin rayuwar tawa zaki duba. Ahmad ya fi ni gata. Ki duba mukamin shi, sannan matsayin mahaifinsa ba ma a Jigawa ba, a ƙasa ta Najeriya. Ki duba matsayinsa Hafsat. Ni maraya ne, ba ni da uwa, ba ni da uba. Ban isa ne takara da Ahmad Muktar Usman ba, saboda ni ba kowa ba ne ba. Dan Allah ki haƙuri Hafsat." Sai ta shiru, a zahiri tausayi Mustapha ya kama ta gaba ɗaya. Ji take ita ce gatan shi, saboda me za a nuna mata fin ƙarfi haka, musamman ma ga masoyinta? Gaskiya wannan ma zalunci ne a ganinta. Ai ba zai iya yiwuwa ba. "Mustapha, ni yadda na so na fahimtar da kai ba za ka fahimta ba, amma dan Allah ka je gidanmu wurin ummata, tana son ganin ka. Dan Allah, jiya ma mun yi maganar ka, kafin na tafi Rasha nake son mu yi magana, amma dan Allah ka cire tsoro a ranka. Ahmad fa bai isa ya raba ka da ranka ba sai Allah ya yi." "To shikenan Hafsat, na gode. Amma dan Allah ka cire tsoro a cikin zuciyarka." "Na gode Hafsat. Dama ne abin da nake tsoro, kin ga idan na saka shi raba da raina, ni ne babba asara, saboda ban da ɗan da zai gaje ni. Ban ma a ce an ga ɗan da zai yi wa ahalin Sarki Mustapha addu'a. Yana gama da ni takardar iska kawai za a ciccike. Wanda ya mutu lokacin ya riga ya mutu, kuma shi aka rasa. Haba Mustapha, dan Allah ka bar wannan zancen, sai na ganka goban. To babu damuwa, kafin koma zan kira ki a waya idan na dawo daga gidanku. Au, gidanmu ne ma, kai banda kai? Sai yayi dariya ya ce da ita, Hafsat kenan, mantawa ne, gidanmu mana.
Sai ta soma dariya ita ma. Kashe wayar yayi, ta ce, "Allah sarki Mustapha, shi dai komai nashi cikin haƙuri yake yi da dangana." Ahmad, Safiyanu, Awal, Umar mutane ne masu ji da kansu a cikin jihar Jigawa. Su ne ainihin 'yan group, ainihin su group ne da su. Ahmad na Dutse, Ahmad kuma ɗan Birnin Kudu ne, Umar ɗan Aujara ne, yayin da Safiyanu ya zamto ɗan garin Gumel ne. Waɗannan matasar sun fito daga cikin tsatsan 'yan Jigawa, wanda a cikinsu babu wanda mahaifinsa bai zama wani ba. Karatu ne haɗa su tun a ABU Zaria har suka gama, kowanne ya kama aiki. Awal da Umar sun yi aure, sai Ahmad da Sufiyanu ne suka rage.
Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Shi Ahmad ba mai zama bane, shi yasa ma bai yi aure ba. Amma shi Safiyan, Allah ne bai kawo lokacin da zai yi aurensa ba. Kasancewar su Safiyan sun kira kansu da Better Education. Hakan yasa suka yi suna cikin jihar Jigawa. Akwai wasu motoci Brazil da suka saya na haɗin gwiwa, suke jigila tsakanin Dutse da Legas, Jos da Kaduna, har ma da Maiduguri. A cikin Dutse suka buɗe kamfanin jigilar motar Brazil mai ɗaukan mutum 220. Kamfani mai suna Better Business. Domin suna da motoci kimanin guda 20 su huɗu. Ganin ci gaban da suke kawo a jihar Jigawa ne yasa kowane matashi yake son su. Shi ne dalilin yin abokai barkatai a wajensu. Shi ma Isa ɗan Birnin Kudu ne, a dalilin Awal ya saba da Safiyanu. Shi kuma Umar shi ya kawo masa Mustapha, kasancewar ɗan garin su ne. Shi ne dalilin sabon su da Mustapha da Ahmad, saboda 'yan jihar Jigawa ne. Al'umma ne masu haɗin kai fiye da tsammanin mai zato. Tsakanin dai Mustapha da Ahmad an shiga wasan ɓuya. Ranar da Ahmad zai tafi Lagos, a ofis ɗinsu na transport office, ya ce, "To Awal, ga ka, ga Umar, ga Safiyanu. Kai dama Umar kai kirar mu wannan yaron Mustapha kuma kake kare shi. Idan na dana ji labarin yana zuwa wurin Hafsat, laifin Safiyanu ne, kuma na sa SS, 'yan sandan ciki, ana lura da shi. Idan aka gan shi wurin Hafsat, wallahi komai na iya faruwa da rayuwar shi." Nan Umar ya ce, "Kai kai dai wallahi masifaffe ne. Tun da Hafsat ɗin ta zo ta shigo rayuwarka, shi ke na kada mutane a ofis. Mustapha ya daina zuwa. Ko Abuja muka haɗu da guy ɗin nan, bai fiye son ma matsaya mu gaisa ba, gaba ɗaya a tsorace yake. Ina dalilin wannan masifar taka? Yanzu kai ai da kunya a ce saboda mace kana neman ran mutum." Nan Awal ya caraf ya ce, "Umar, ƙyale shi ya kishin Hafsat. Irin su Mustapha mugayen mutane ne wani zuba.
Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Yanzu can senior staff na ga sun matsa ma shi da Isa, amma ba ina suke zuwa ba. Wannan dai ina da labarin inda suke zuwa. Isa ne ke son Alawiya ƙanwata, kuma na kusan hana shi zuwa wurinta. Shi ma saboda duk rikicin da muka yi da Mustapha, sai da Isa ya zaina wa mami." Nan Safiyanu ya ce, "Ka ce maza ka sha faɗa a wurin mami, to ya za yi kenan?" Sai ta yi burgarta. Wai ai ta yafe wa Hafsat ne. Sai suka kwashe da dariya.